Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin, ana ci gaba da gwabza fada a sassa da dama na ƙasar Ukraine yayin da sojojin Rasha ke ci gaba da dannawa zuwa birnin Kiev. Mahukuntan Saudiya sun dakatar da haramcin wato tafiya zuwa ƙasar da suka sanya wa 'yan Najeriya saboda annobar corona. A ƙasar Kenya kuwa, mahukuntan ƙasar sun sanar da barkewar cutar zazzaɓin shawara bayan da mutane uku suka rasa rayukansu. Shin kuwa wasan kokowa na wato wrestling da gaske ne?
Dodorido ake yi wa 'yan kallo a ɓangaren abin da ya shafi damben wrestling. Shi yasa za ga a shekaru da suka shuɗe da dama ba a fiye yin wrestling nuna shi kai tsaye ba.
To sai ku biyo mu wato a filin amsoshin takardunku domin jin ƙarin bayani. Amma yanzu ga labaran duniya. Ana ci gaba da gwabza fada a wasu yankuna da dama na ƙasar Ukraine. An kai harin bama-bamai a Irpin, wani gari da ke wajen arewa maso yammacin birnin Kiev, inda sojojin Rasha ke ƙoƙarin kutsawa cikin ƙasar. Jama'a da dama sun yi ta tserewa akan wata gadar wucin gadi da ta ratsa kogi yayin da aka wato yayin da an lalata gadar ta asali.
Сидит зранку до ночі. У нас сусідні дома.
Wannan matar cewa take, tun safe har dare an kai wa duk gine-ginen da ke kusa da mu hari. Wani tankin yaƙi ya shigo, abin da ya sa muka shiga cikin wani hali na firgici. Sojojin Rasha sun ce sun yi dannawar kilomita 7 da Donbass da ke gabashi, inda wasu garuruwa da ƙauyuka da dama sun koma ƙarƙashin ikonsu. Ukraine ta ce Rasha ta karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka amince domin ba farar hula damar ficewa daga garuruwan Mariupol da Volnovakha da aka yi wa ƙawanya. Mataimakin magajin garin Mariupol ɗin, Sergei Orlov, ya shaida BBC cewa wato sojojin Rashar sun dakatar da buɗe wuta na tsawon mintuna 30 ne kawai kafin suka ci gaba da lugudan wuta. Ya kuma ce an kai hari a makarantu da za a yi amfani da su wajen kwashe mutane. To har ila yau a ƙasar ta Rasha shugaba wato a ƙasar ta Ukraine, shugaba Vladimir Zelensky ya yi jawabi ga 'yan majalisar dokokin Amurka su kusan 300. Yana mai cewa Ukraine na matuƙar buƙatar jiragen yaƙi na Rasha saboda su ne jiragen yaƙin da matukan ƙasarsa suka iya tuƙawa. A martanin da ya mayar, shugaban masu rinjaye a majalisar dattijan Amurkan, Sanata Chuck Schumer, ya ce zai taimaka wa gwamnatin Biden akan yadda za a fitar da waɗannan jiragen yaƙi daga gabashin Turai.
Mr. Zelensky also underscored the need for additional military support.
Wakilin BBC ya ce Mr. Zelensky ya kuma nemi ƙarin tallafin sojoji da taimakon jin ƙai. Ya kuma sake nanata babban burinsu na ayyana yankin da aka haramta zirga-zirgar jiragen sama, wanda wani abu ne da ƙungiyar tsaro ta NATO ta yi watsi da shi. Tana mai cewa wannan zai iya faɗaɗa yaƙin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Kenya ta sanar da barkewar cutar zazzaɓin shawara bayan da mutane uku suka rasa rayukansu sanadin cutar a lardin Isiolo da ke arewacin ƙasar. An kuma sami mutum 15 da suka kamu da cutar ta yellow fever. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta aika da wata tawaga zuwa yankin, kuma za ta fi ba fifiko ga allurar rigakafi a Isiolo da yankuna wato makwabta. Sai dai kafofin yaɗa labaran cikin gida na ƙasar sun ce tun a watan Janairun da ya gabata ne aka samu rahoton mutum na farko da ya harbu da cutar. Lamarin da ya sanya ayar tambaya akan dalilin da ya sa aka kwashe kusan watanni 2 kafin ayyana barkewar cutar. China ta gamu da bunƙasar tattalin arziki mafi karanci a cikin shekaru 30 da suka gabata, yayin da ƙasar wato ta fuskanci koma baya a kasuwar kadarori da annobar corona da ta sake kunno kai da kuma rashin tabbas a game da yaƙin wato Rasha a Ukraine. Premier China Li Keqiang ya ce gwamnati na fatan samun karuwar kashi 5.5 Na arzikin da ƙasar take samarwa a cikin gida a bana. Yayin da yake jawabi a taron shekara-shekara na Majalisar Al'ummar ƙasar China, Mr. Li ya ce sai an tashi tsaye domin cimma wannan burin. To, ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne a Ukraine, inda ƙasar ta ce Rasha ta karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka amince domin ba farar hula, wato farar hula, damar ficewa daga garuruwan Mariupol da Volnovakha da aka yi wa ƙawanya. Mataimakin magajin garin Mariupol ɗin, Sergei Orlov, ya shaida wa BBC cewa sojojin Rasha sun dakatar da buɗe wuta ne na tsawon mintuna 30 kafin suka ci gaba da lugudan wuta. Ga rahoton Abdul Halilu.
Mataimakin magajin garin Mariupol da aka yi wa ƙawanya ya ce sojojin Rasha sun karya yarjejeniyar tsagaita wuta ta jin ƙai ta hanyar cigaba da yin lugudan wuta. Lamarin da ya cilastawa da hukumomi dakatar da shirin kwashe fararen hula. Sergei Orlov ya shaida wa BBC cewa babu kwanciyar hankali a kan tituna. Ya kuma ce an dakatar da shirin jigilar mutane sama da 5,000 a cikin bus sakamakon faɗan da ake yi akan hanyar da ake son a yi amfani da ita, saboda ba a iya tabbatar da tsaron lafiyarsu ba.
Russian troops destroying the city and killing Ukrainian.
Sojojin Rasha sun yi kace-kace da garin tare da kashe 'yan Ukraine da dama. Mun kasa kwashe gawakin da ke kan tituna. Idan aka tambayi adadin mutanen da wannan fada ya rutsa da su, gaskiya ba a sani ba. Sojojin Rasha sun shafe tsawon kwanaki suna lugudan wuta da ruwan bumabumai a garin na Mariupol, abinda kuma ya haɗar da katse wutar lantarki da rashin ruwan sha da karamcin abinci da kuma magunguna. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ko kuma Croix Rouge ta bayyana abubuwan da ke faruwa a waɗannan wurare da kuma wasu wurare na Ukraine a matsayin masu sosa rai. Sai dai ta ce tana tattauna da ɓangarorin biyu akan yadda za a ba fararen hula damar ficewa daga birane daban-daban da rikicin ya shafa.
A gaida Abdu Halilu da rahoton da ya haɗa muna. To, gwamnatin Saudiya ta ɗage haramcin hana wa 'yan Najeriya shiga ƙasarta saboda annobar corona. Matakin ya shafi ƙasashe 16, ciki har da Afghanistan da Afirka ta Kudu da Namibia da Botswana da kuma Zimbabwe. Wato sanarwar na zuwa ne bayan da wato tun farko aka sanar da ɗage dakatar da umra shekaru 2 da suka gabata, bayan an dakatar da aikin ibadar saboda annobar corona. Ta yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku tare da Muhammad Annur Muhammad.
To jama'a, barkamu da sake saduwa a wannan shiri na amsoshin takardunku tare da ni Muhammad Annur Muhammad. Tambayar mu ta farko ta fito ne daga Alhaji Sani Shala, tashar mota Argungu, jihar Kebbin, Najeriya, wanda yake son sanin yadda kokawar nan da ake yi ta Turawa, wato wrestling ta WWE a Amurka, ya ce gaskiya ce ko kuma shiri ne kawai. To domin jin bayani akan kokawar ta wrestling, na mika tambayar taka ga Ismail Abba Tangalashe, mai sharhi kan wasanni daga Kano.
Introducing entrant number one, accompanied by Paul Heyman. He is the WWE Champion, Brock Lesnar.
To, an sha irin waɗannan abubuwa da dama da mutane waɗanda ba sa cikin harkoki na wasanni suna gani kamar wrestling abu ne na gaskiya. So amma wanda yake cikin harkan wasanni a kowane lokaci ya iya bambanta cewa akwai wato wrestling da ake na wasanni wanda ake fafata kuma a samu lamban yabo. Shine misali irin wanda ake a gasar Olympics, irin waɗanda ake a gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta ƙasa, National Sport Festival a nan Najeriya, irin wanda ake kamar na All Africa Games da ake, irin wanda ake a gasannin gasar ƙasashen yare na Ingila a Commonwealth Games kenan. Wannan gasa ta dambar wrestling, ina so in bambance ne, wannan dambar wrestling kawai abin da ake buƙata shine ɗan wasa bayan sai taɓa ƙasa koko a kifa shi a yayi wato rubda ciki kenan. Idan aka yi haka an samu galaba akan ɗan wasa. Amma wanda ake gani na talabijin, wanda ake WWE, kamfanin ƙasar America wanda take yi, wannan abu ne shiri ne, a rubuta shi ake kamar yadda ake rubuta abin da ya shafi harkokin fina-finai na Hollywood a ƙasar America, haka shi ma ake zama a tsara shi. Da shi yasa masu kiran shi kamar wannan WWE din ake kiran shi World Wrestling Entertainment a maimakon sport kenan.
Wato nishaɗi ne.
Nishaɗi ne kawai abin da ya shafi damben wrestling.
Wato kenan dodorido ake wa su 'yan kallo kenan, su ainihin ba su san waye zai yi nasara ba dai, sai dai an riga an tsara a can bayan fage.
Sosai, dodorido ake yi wa 'yan kallo a ɓangaren abin da ya shafi damben wrestling. Shi yasa za ga a shekaru da suka shuɗe da dama ba a fiye yin wrestling nuna shi kai tsaye ba. Ana shirya shi ne a ɗauka abin da ake kira recording a naɗa. Idan aka naɗa, sai a je a ɗan yi gyare-gyaren da za a yi, sai a zo a sa shi a sa ma 'yan kallo. Amma daga shekaru 10 baya zuwa yanzu ana iya yin damben wrestling kai tsaye saboda samun ci gaba da aka yi na abubuwan da ya shafi sadarwa. Abin da ya dan bambanta wrestling da film, wato a harkar fina-finai, shine akwai abin da ake kira blebbing. A blebbing a damben wrestling yana nufin cewa dan wasa, kamar misali a fim zaka ga 'yan fim suna amfani da wani abu mai kama da ruwa, mai kama da jini, domin su nuna cewa
kamar an ji wa mutum rauni.
Eh, an ji wa mutum ciwo, rauni, yawa. To amma damben wrestling suna amfani da abin da ake kira da blebbing. Blebbing shine za a dan sami wani dan wuri a gurin da jijiyar jini ke, kamar saman gira ko kuma a goshi, inda aka san akwai jijiyar jini, za a taba, ba zai yi wa dan wasa illa ba, sai a dan yanki wurin da dan dabara wanda za a dinga ganin jini yana fita. To wannan kaga ɓangaren wannan abin kaga da gaske ne, shi ya bambanta shi da fim.
Yau wato za ka ga wani lokaci 'yan kokawan nan ta wrestling, za ka ga wani ya zabura ya je ya rakito kujera ko wani tsani, ya zo ya rafkawa abokin kokawar tasa.
Duk waɗannan abubuwa, duka waɗannan abubuwan duk abu ne na gaskiya, abu ne da yake faruwa. Misali Triple H, za ga cewa yana amfani da wani abu da ake kira da sledgehammer, wanda yake amfani da shi yake dukan 'yan wasa.
Kamar guduma.
Kamar guduma, eh. Ya yi haka a lokacin da suka fafata da Roman Reigns, wanda abin ya ba da mamaki sosai. A kuma an samu kuskure ma a wannan damben, tunda akwai abin da wato shi ɗaya daga cikin masu sanarwar nan da za gansu da abin magana sun riƙe a da'ira idan ana fafata a damben na
Masu kamar sharhi haka.
Masu sharhi, a daidai lokacin da aka yi da cikin dabara aka ba Roman Reigns wannan irin abu mai kama da jini suka yi amfani da shi, wanda wannan din ba a yi bleeding ba, sai suka yi amfani da abu mai kama da jinin ya yi amfani da shi, yasa ga jinin nan za ga yana sauka sosai, amma ko ba
Ba ainihin jini ba ne.
Ba ainihin jinin ba ne. A wannan faɗan da aka yi ba a yi amfani da abin da ake kira da bleeding da suke yanka ko da girarsu ba ko kuma a nan saman goshinsu.
To amma su waɗannan kaya da ake kamar makamai, a ce kamar tsani ko kujera ko ita wannan guduma, anya a ce na gaskiya ne?
Duka abubuwa ne na gaskiya, saboda suna zama su shirya shi lokacin da babu 'yan kallo. Shi yasa nake na faɗa maka labari ne tsara.
Amma wani Amma wani zai ga kamar ainihin koda na gaskiya ne, kamar za a ce nauyinsu ko ƙarfinsu ko illarsu bata kai ainihin kamar ainihin kujera ko tsani na gaskiya ba.
Sosai sosai, illansu bata kai ga haka ba, sai dai suna ba 'yan wasan horo mai kyau. Ka san kafin a ɗauki fim akan zuwa a je a yi abin da ake kira rehearsal, wannan gwaji da
ake ta gwaji har mutum ya saba.
Eh, to su ma sai sun yi wannan bitan, a yi bitan, a yi bitan, a tabbatar da cewa duk abin da ya faru ba za a iya samun wato a rauni ba. Duk da cewa wani lokaci idan ana damben na wrestling ana samun tsautsayin da yake haifar da rauni, wanda za ga wasu 'yan wasannin ma sai an kai su asibiti ana tsaka da irin wasannin.
Drew McIntyre's going to WrestleMania.
To sai kuma tambayar mu ta biyu wadda ta fito daga Alhaji Sama NTC, ƙaramar hukumar Kurfi a jihar Katsina, Najeriya, wanda shi kuma yake son a bashi takaitaccen tarihin marigayiya Lata Mangeshkar, wanda wasu ke cewa Lata Mangeshkar, fitacciyar mawaƙiyar Indiya wadda ta rasu.